Katsina and the way forward for Katsina as a state and as a people. This visit, we have seized the opportunity of this visit to discuss several areas that requires, you know, urgent attention by whichever administration is succeeding the present one to ensure that we move Katsina forward and put it on the pedestal that other states, you know, will try to, you know, enact whatever we intend to do for the good of these people. And this visit will continue to be done from time to time, you know, in order to compare notes with Dr. Mustapha Inuwa and his team, you know, for the good of Katsina State.
August visitors, the gubernatorial candidate of NNPP, his running mate, and the chairman of the party, and their entourage, our people here whom we are working together in this office, you are here, gentlemen of the press, both social and conventional media. Ladies and gentlemen, assalamu alaikum. First of all, on behalf of my colleagues here, let me sincerely welcome and appreciate the honor done to us by these gentlemen for coming to this office to share with us their thoughts on what bothers all of us here, right thinking person of Katsina, that is, what is the way forward for Katsina State. And we appreciate that. We thank them for coming, and we feel really honored. Like engineer has said, we discussed largely on the present situation of Katsina and the responsibility Allah has bestowed on us as a people, and those who have the opportunity of getting to where we are, to see what we can do as our contribution to help Katsina develop and also help our generations to come to have a peaceful, prosperous state. It is something that we should all appreciate, that people with different political leanings can come together and discuss common problem. This is a very good development. Hitherto, you find people with different political understanding or leanings even engaging in serious misunderstanding, which sometimes resulted into violence. So if leaders can bury that kind of differences and come together, I believe the followers will definitely take it up, and you continue to have peace and have very good political development in our locality during electioneering campaign and elections. So this kind of meetings, I believe we are working towards having peaceful transition, peaceful Discuss, we continue to share our views, we continue to rub our minds and see what we can do. Because we still have little time that we can do that. But one thing I know, which I noted, which we must appreciate, is the team. You cannot doubt their capacity, you cannot doubt their exposure, you cannot doubt their qualifications and so on, and their experience in governance, all of them, including the party chairman. So what is most important is for us to continue to talk and see what will be the best for Katsina. Kamar yadda dai shi injiniya ce, sun zo ne mu tattauna mu ga menene haƙƙin da Allah ya ɗora mana na matsayin mu waɗanda Allah ya ba dama ta shiga harkokin rayuwa, ilimi, mulki, siyasa da lafiya da sauransu. To me muke iya yi wanda zai taimaka ma jihar Katsina a yanzu da kuma magana 'ya'ya da jikoki masu zuwa? So kuma daɗin al'amarin shine idan dai mutane masu siyasa ana ganin siyasa daban-daban za su iya ringa ziyartar juna suna tattaunawa akan abin da ya shafi al'umma, to wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ba, saɓanin abin da a baya za ka ga bambancin siyasa yana kaiwa har ga a samu matsaloli wanda lokaci ma har a samu tashin hankali da harzuka al'umma, musamman a wuraren zaɓe da yaƙin neman zaɓe, a wuraren hira ma. To wannan irin wannan tattaunawa zai taimaka su magoya baya su fahimci cewa abin da yake muhimmi, wato a haɗa tafiya ce za ka yi, wanda dukkanin mun ce za mu Kano misali, wani ya ce ta Daura zai bi, wani ya bi ta Kankiya, wani sai ya zagaya ma kila ta Dayi, amma dai da abin da ake nufi ya isa Kano. To kaga wannan shine ke nuna bambancin siyasa, magana ce ta wata irin mota za ka hau kai ka je. Kila wani ya hau Volkswagen, wani ya hau Marsandi, wani ya hau Honda, ko? Amma dai duk motoci ne, abinda kowa ke buƙata ta kai shi inda za ta kai shi. To wannan ya sa mutane su fahimci cewa ana iya haɗuwa a tattauna a ga menene mafita. Matsalolin da suke addaba al'ummarmu, kamar yadda kullum muke faɗi, ba ruwansu da bambancin siyasa. Matsalolin rayuwa ta rashin tsaron nan duk wanda ka sani ta shafa. Maganan nan an faɗe ta ba ɗaya ba, ba biyu, da mai kuɗi da mara kuɗi, da saraki da talaka, da malami da wanda ba malami ba, da musulmi da wanda ba musulmi ba, duk tana shafa. To haka ma siyasa ba ruwan da ɗan PDP in sun je ɗauka, ba ruwansa ɗan APC ko ɗan NNPP ko ɗan APGA ko wane ne ma, ko a ina ne. To ashe kun ga tun da matsalar duk mu ta shafa, to ashe warwarewar ta ma ya kamata a ce dukkan mu ta shafa. Mu zauna mu ga wace hanya za mu iya bi mu warware waɗannan matsaloli, kuma su waɗannan matsaloli ba a warware sai da shugabanci. To nan ne inda maganar siyasa, maganar zaɓe ta fito, su wane ne ake ganin suna iyawa, suna da damar, suna da halin da ake iya yi a yi. To wannan su ne abin da muke ganin al'umma ya kamata su nazari su lura da shi, kuma a ci gaba da addu'a. Mafi abin da yake muhimmi, a roƙi Allah ya zaɓa mana, ya ɗora mu akan abin da yake shine daidai. Menene mafi alheri gare mu ga al'ummar jihar Katsina? To Allah ya fi mu sani, Allah ya ɗora mu akan shi kuma ya ba mu ikon tsayawa akan shi kuma ya ba da nasara akan wannan. Kullum kamar yadda nake faɗi, ƙasar nan dole sai an tashi tsaye an sake fasalin tafiyar nan. Rayuwar da muke ciki, musamman na al'amarin yau da kullum, wanda gidan kowa akwai shi, da gidan mai halin da mara halin. Dan so shi mai halin ma, ai larurar mara halin ta shafe shi.
Saboda haka ya kamata mu tsaya mu duba mu ga cewa abin da za a yi wanda ake buƙatar fahimtar mutane, wanda ake buƙatar canji, ba lalle ya mana daɗi ba a yanzu, amma in shi ne mafi alheri a gaba, sai mun daure mun samu mun yi. Kuma irin waɗannan shugaban da ake so waɗanda za su tsaya su duba su ga abin da ya dace su yi shi domin amfanin al'umma. Da fatan Allah ya mana jagora, Allah ya ɗora mu akan daidai, Allah ya ba mu ikon yin daidai, kuma ya ba mu shugabanni waɗanda za su taimaka al'umma halin da al'umma suke, musamman matsalar tsaron nan da hauhawar al'amura na rayuwa. Allah ya kawo mana ƙarshen su. Kuma ba mu shugaban da za kawo mana ci gaba wanda 'ya'yanmu da mata da sauran al'umma za su samu ilimi ingantacce, za su samu abin yi ingantacce, kuma za a samu rayuwa cikin sauƙinta. Mun gode ƙwarai da wannan ziyara da aka yi, da fatan da kuka zo lafiya, Allah ya sa koma lafiya kuma ya ba da sa'a kan abin da muke ci muka sa gaban mu yanzu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. To wani wannan addu'a ko yana sa addu'a.
صلوا على النبي.
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وبارك على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Ƙarya APC na cikin aljihunka. Ƙarya suke yi. Gan shi ko kin san mutum kine mai faifai hawainiya mai tafiya tsoron Allah. Zama da kai haƙuri ne, rashin ka asara. Ka iya ka huta, ka hana wasu su iya. Ƙarya suke, maƙiyinka Allah ya sa ya ƙarshe irin na Hamana ko ma waye. Allah ɗora mai tafi wahala tafi.